Lalle Trump ran shi ya ɓace sosai a game da Putin, ya ɓata rai sosai. Zai hau jirgi, journalist suka biyo shi, "Mr. President, Mr. President, ha yaya kaga abin da Putin ya ce?" Ya ce gaskiya, ya ce "Putin has gone absolutely crazy killing innocent people." Ya ce Putin ya haukace, iya zuwa ya kashe mutane innocent. Shi kuma gashi nan hannun shi dumu-dumu da jini. Yemen ya kakkashe mutane, Yemen sun kakkashe mutane a gashi da suna Palestine kullum ana kashewa. Wai bai san ba kisa, wai sai a da aka kashe wai waɗannan European kin wa'ancan, tunda dabbobi ya ɗauke su. Dabbobi ya ɗauke su. Ina mutane wanda suke cewa Trump zai tsaye da yaƙi? Ina suke wanda lokacin da na yi analysis, ah, kai dai bakka san shi ne, waye waye? Ha, akwai wanda Pan-Africanist suke ta murna Trump ya zo. Nace wayo, nace ba wata yaƙi da Trump zai tsaye da muku. Wani Middle East, wani waye, bai ya iya. Kuma in kaga an tsaye da yaƙi na Ukraine da Rasha, a bisa kan term kin Putin ne. Haka Putin ya gai. Wayannan ƙasashe guda huɗu da ya ɗauke da Crimea, wannan a hudda su daga lissafi tun wannan sun zama na Putin. Kuma in ba su yi ba hankali suka ci gaba, tunda yanzu Germany, Alman, sabon chancellor ƙinsu da ya zo, sabon chancelier ƙinsu da ya zo, iya cewa zai tura long range ballistic missile zuwa ga Ukraine, saboda su Europe ba su so yaƙi kare saboda Africa, c'est ça, parce que in Rasha bata faɗi ba, to kenan AES tana nan daren dakam. Shi yasa nace AES ku ƙara renforcer kin diplomatie ku da komi da Rasha da Iran. Rasha da Iran kin nan ku kama su da kyau. Ku kama su da kyau. Kuma Putin shi mutum ne wanda il est très sérieux. Kenan in mu ya ga daga can ana wani abubuwa waɗanda kawai ya ga voilà, c'est pas certain, kamar yadda da Julani suka yi wannan gashi da suna da Assad. Assad menene? Ai fragiliser kin shi ne aka yi, militaire kin shi kai da aka zo wajen yaƙi ma da Julani ba su yi ba yaƙi ba, ba wani yaƙin da aka yi. Déjà sun yi infiltré kin su. To shine infiltration kin da ake ma AES yanzu. Akwai jasus da yawa a cikin AES, que ça soit les Américains, que ça soit les Français, akwai jasus kinsu da yawa suna aiki tare da mutanen mu kuma da 'yan ƙasashen mu. Kuma yawanci intellectuals suke aiki. Su kuma 'yan ta'adda na daji su ma da Faranshi da kuma hallo da Larabawa da sauransu duka akwai su. Conglomération ne na mafieux, de mafieux quoi. Donc su ne suke nan. C'est des gangsters, kamar sai ke l'autre là avait dit, wanda in ku masu bibiya ta musamman dan mai forum la bisa kan abin da yake faruwa yanzu a nan ga ƙasashen wannan namu, akwai wanga Jeffrey Sachs. In kuna so bisa kan analyse géopolitique ne abin da yake faruwa a duniya, il fait partie des meilleurs experts au monde maintenant sur le plan na géopolitique. Jeffrey Sachs, wanda c'est un diplomate, ya yi aiki, ya zama advisor na Nixon, President Nixon, ya yi aiki tare da Kissinger, Henry Kissinger, wanda shi ne ya ce être ami aux États-Unis, ya ce.